Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take, a tarbiyya ba ta sake, ‘yan uwa kuma riƙe mu taimake ta ta kai gaba.
A yi kaza ba zai yi ba, sai ka duk wani abu na alkhairi sai ya tsame jikinsa, bai da lokaci saboda dukiyarsa ta shagaltar da shi a kasuwa. Sai mu gani a yanzu a rayuwar da muke ciki, waƙi'inmu, yadda mutane suka fifita duniyarsu akan mai lahira. Da mutane yadda suke kula da duniya, suke ba da himma a duniya, da muna kula 50-50, yadda kake focusing akan duniya haka za ka yi focusing akan rayuwar lahira, to da daɗin da za mu ji Allah ne ya san iyakar shi. Yanzu a masallacin nan da muke ciki misali, wato da za a ce za a yi rabon 10,000 10,000 bayan magrib, za a raba mai 10,000 10,000, amma sai a yi mai wato rahin sa'a mai rabon nan bai zo ba, sai bayan mai awa guda. Za a jira shi ko za a tafi? Za a jira shi ko bayan isha ne za a jira, saboda me? Wata 10,000 zai samu. Kai in zai kai ƙarfe 10 dare, in dai akwai tabbacin zai zo, za a yi ne, za a jira shi. Amma ya waƙi'inmu yake a bisa aikin alkhairi? Za mu ga idan aka ce lokaci ya yi na aiki na alkhairi, to a yi shi. Idan ba a yi shi a lokacin ba, sai mu ga ba ma haƙuri da aiwatar da irin wannan ayyukan, saboda muna ganin kamar ba komai za mu samu ba. A zahirance ne babu sisin da za mu samu, babu naira ko wani kuɗi da za mu samu. Sai mu ga me? Ashe ayyukanmu kamar suna ƙaryata mana me? Wato ayoyin Allah kenan. Ayyukanmu suna ƙaryata mana me? Sakamakon da Allah yake alƙawari zai bamu. Ko da a bakinka baka faɗan haka, amma aikinka yana nuna me? Yana nuna haka. Saboda mu kula, mu hankalta kafin lokaci ya ƙure mana, mu kula da Allah. Idan ya san ka kula da shi haƙiƙanin kula, to zai kula da kai. Saboda a ranar gobe kiyama akwai mutanen da me Allah subhanahu ya tashe su a me? A makafince, wanda ba sa gani, wanda za su tambayi Allah, rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ko suna tambayar Allah ya aka da shi suna mai makafi, alhali a duniya suna gani. Allah ya ce mai kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha fa kadhalika al-yawma tunsa. Hakanan ayoyin Allah suke zuwa ga bayi ina, amma sai mutane su ɗauke su, su kawar da su, su manta su, babu serious a cikinsu. Amma me a nafsin lokaci kana so kai Allah yi me ya kula da kai. Malamai suke cewa idan kana so ka san matsayinka a wurin Allah, ka san ya kake a wurin Allah, suka ce to ka tambayi kanka ya Allah yake a wurinka. Yadda Allah yake a wurinka, to haka matsayinka yake a wurin Allah. Yayin da za a ce misali gwamna zai zo wurin nan zai magana, ya muke tunanin cikar wurin nan?
Me zai gaya mana? Allah ya ce ko manzo Allah ya ce? Maganganu ne zai yi su na me? Na fatar baki, la'alla wasu alƙawarurruka da bisharori da ana fatan cika su. Saboda ya za a kula, duk wani wanda yake mutumin gwamna ne ya ji labari, to fa zai halarci wannan wuri. Daga local government ne, daga jiha ne, daga anguwa ne, in dai gwamna ne zai halarci wannan wuri, saboda ai ya san shi. Kawai so kake in an gama mai jawabi ku gaisa da shi, ya san kame ka zo wurin nan. Kawai kai buƙatar ka ta me ta biya, ai na zo wurin nan, ai mun gana da shi. In baka gaisa da shi ba, ƙoƙari kake dole kai me ka gaisa da shi dan a tabbatar me ka zo. To ina ga Allah wanda in ka zo din confirm an me an yi recording ka zo din, kuma lada ne mai yawa wanda yake baka san iyakarsa ba. To duk irin wannan abubuwan sai mu ga in mun shiga wani hali muna yawan damuwa da tsada da fitintunin da musulmi rasa yadda za mu sa kanmu. Amma da za ka kula mutum a lokacin ya kiyaye wasa da sallolin farilla yake, sai ka ga zero yake. Ya haƙƙinsa yake da iyalinsa, za ka ga zero yake. Ya haƙƙinsa yake da maƙotansa, shi ma ba komai. To ta yaya ku ba za mu shiga irin wannan wahalhalu da musibu ba? Saboda sai mun gyara kanmu za mu samu mai rahama da ainihin dace da kuma tawfiƙi ga Allah maɗaukacin sarki. Amma rashin haka, to lalle wato abin ba a cewa komai, sai da mu yi fatan yawaita addu'a da istighfari. To in ba mu yi ba, ta za mu fita? A yanzu za mu ga halin da muke ciki, suwa suke yawaita wannan addu'o'in? Kaɗan ne daga cikin bayi. Duk abin da ya shafi bautar Allah da kula da Allah da bauta masa tsakani da Allah, za mu ga mutane ne kaɗan. Misali ake cewa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne suke gode mini, suke bauta tsakani da Allah ba tare da mai ainihin wato algus ba, ba tare da ha'inci ba, ba tare da shirka ba da me da makamantansu ba. To mu sani ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa mai ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khair ko kulluhu khair. Wato abin mamaki ko kuma mamaki ga al'amarin mumini, wato dukkanin mai al'amarin mumini ga baki ɗansa alkhairi ne. Shi mumini kominsa alkhairi ne, babu hasara a me a cikin rayuwarsa kwata-kwata. In asabahu sarra, idan ya samu farin ciki, ya samu yalwa, ya yi noma, gona ta yi kyau, aka samu abinci, mai shakar, sai gode Allah. Godiyan nan shine mai ka ɗaga hannu ka yi wa Allah godiya, iyalan gidanka su san kayi noma, abinci a ci a ƙoshi. In da ba a ƙoshi, to yanzu za a ƙoshi. Wannan shukur ne ga Allah. Sannan zakar da ake fitarwa bayan an yi noma, ka fita da ita, kar ka ce a'a sai ka buge mai gona ta gaba zaka me zaka fitar da wannan, ko kuma a'a bar ka siyar sai ka fitar da kuɗin. Ana nan kana sayar sai ga kuɗin shi ma ai da yawa, akwai buƙatu da yawa, sai ka ji mutum ya zame bai fitar ba. To duk wannan rashin godiya ga me? Ga Allah ne. Ashe godiyar Allah ba ta fatar baki bace kadai, a'a so ake ayi ta aikace, abu dokokinsa, abu umarninsa, a guji abin da ya hana, shine an yi me? An yi wa Allah godiya. Fakana khairallah, yayin da mutum yayi godiya ya bi dokokin Allah, duk abin da aka ce yayi to sai zama alkhairi a gare shi, Allah ya ta ƙara ma. Saboda abin da kai na noman nan sai ga albarka, sai kai ta ɗeban geran ma ko dawa ta ki ƙarewa. Buhu za ka ajiye kana tunanin zai kwana 30, sai ga ya kwana 60. Wani mashi'a ce ta Allah, albarkar da take ciki sirri ne tsakaninka da Allah. Yayin da ka kyautata alaƙarka da shi, shi ya san yadda zai yalwata maka rayuwarka. Sai abincin ki ƙarewa da wuri, kai ta ci mala ya ki ƙarewa, saboda me? Albarkar da take cikin me wannan me abincin naka, saboda me? Ka bi shi. Wa in asabahu darra, idan kuma me wato wani abu na damuwa, na cutuwa, na musiba isa mumini, sabar, sai i haƙuri, i daure, ba zai je ɗauki makami i ta'addanci ba, ba zai je i sata ba. Kamar yadda yanzu muka waye gari, tunda muna cikin talauci da tsadar rayuwa, ya za mu rayu? Saboda muna ajiye mashin sai a ɗauki, kana ajiye mota sai a sace, kana ajiye takalmi sai a ɗauki, kana ajiye mai yar jakarka sai a ɗauki, saboda yunwa ake.
Mutane kuma ba su haƙura ba, ba za su yarda da mai ƙaddara da iko na Allah ba. A'a, sai sun yi yadda suka rayu haka kawai za su zauna a haka, mutuwa za su yi, sai su rayu haka. Wannan mutum bai ci jarabawar Allah ba, ya zama mai ya yi failing kenan a duniya da kuma ranar gobe kiyama. To yayin da mumini ya haƙuri a bisa ibtila'in da ya same shi, yadda muke ciki yanzu, idan muka yi haƙuri, fa kana khairan lahu, sai zama alkhairi a gare shi. Sai Allah ya canja maka da wannan musibar da kake shan wahala, sai a baka aljanna. Ran da ka mutu sai Allah ya yalwata maka kabarinka, ka gan shi mai wato cikin jin daɗi, cikin sanyi da ni'ima, ka yi bacci mai daɗi, nomul aris, irin bacci na ango ranar mai amarci, saboda ka kiyaye Allah da manzansa. Walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Manzo Allah ya ce wannan gwaggwaban lada da rabo da sakamako. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me wannan gwaggwaban lada da alkhairai da Allah yake biyo mumini me wato walaysa dhalika li ahadin, ba wanda yake samun wannan dama da rabo a wurin Allah illa li mu'min, sai ga me mumini wanda yake me wato bin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in kai ba mumini ba ne, baka yadda da mai dokokin Allah ba, baka yadda da mai matsayi da Allah ya baka ba, ya jarrabe ka ba, ka yi haƙuri ka bi shi, to baka da irin wannan alkhairan. Sai musibu su ki ƙarewa, sai mu tuna ta ƙime yankewa a wai wato rayuwarmu. Saboda mu sani almu'min, shi mumini yayin da Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya ko da talauci, kamar halin da muke ciki yanzu dumu-dumu, ko in ka je asibiti mutane suna nan ba su da lafiya da dama. Haka nan in ka fito daga asibiti mutane suna cikin talauci da kunci da dama, ko makamantan waɗannan daga abin da ke bujurowa na rayuwa. To fa innahu bi imanihi, to lalle da imaninsa shi wannan mumini da abin da yake tare da shi min alqana'a, da ainihin wadatar zuci. Manzala ce alqana'atu kanzun la yufna, abin da ya zo kenan. Saboda a wannan lokaci me wato abin da Allah ya bashi war rida da kuma mai yarda da bima qasama Allahu la, da abin da Allah subhanahu mai wato ya kasa ya bashi na arziki na rayuwa. Wani Allah zai bashi ₦100 in ya fita, wani 1,000 zai samu, wani miliyan 1. Amma kai mai ₦100 nan sai Allah ya albarkaci rayuwarka, duk wahalhalu sai Allah ya sauƙaƙe maka. Abincin da zaka siya sai ka samu wani ya baka kyauta. Sannan me baya nema da zuciyarsa wani al'amari da ba zai iya shi ba. Sai ga shi haka mai wadatar zuci zaga abubuwa ba su dame shi ba. In ya je dan nema abin da ya samu sai da gida ya zauna. Baya takura kansa abin da ba zai iya ba, irarumo ya ce sai yayi, kuma ya kasa da ƙarshe, ko ya cinye dukiya a zo a yi targima da shi ana ɗaure shi. Sadaka mu sani kan cewa wato rayuwa da muke cikinta akwai darasussuka masu dama, kuma hanya ce ta me ta ainihin nasara a me a wannan rayuwa tamu ta duniya kafin ranar gobe kiyama. Yayin da Allah ya jarrabe mu da abubuwa musibu, to sai ya kasance me ainihin haƙurinmu da biyayyarmu ga Allah shine tsiranmu. Muna ganin sabon manzo Allah sallam saboda yunwa suna sa mai dutse mai a cikinsu saboda kar ma su faɗi saboda yunwa. Amma mu har yanzu ba a kai matsayin da za a sami dutse a ciki ba ko dan kada a faɗi. Saboda Allah ya jarrabe su, duk da ya fi son su, sun fi mafi darajar mutane. Manzo Allah ya cewa mai khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Tare da kan cewa kowane karni daraja zamanin manzon Allah, amma Allah ya jarrabe shi, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Hatta hadithin da Jabir bin Abdullah yake faɗa, yake cewa hal kullum minna lahu thawbayn, shin a cikin musabbai kowa yake da riga biyu? Kaga dai ƙarshen talauci yanzu mutum yana da riga ɗaya. Zai wuya yanzu ka samu talaka a yankin nan namu rigarsa ɗaya ce, zai me zai wuya. Amma sahabbai rigarsa ɗaya, da yawa daga cikinsu, mafi yawancinsu rigarsu ɗaya ce. Za su ɗaure, wani lokacin ma mayafi ne za a ɗaure shi mai ainihin ƙasansu, su ɗaure wuyansu haka da shi, ya rufe musu haka, irin a hikima da zai rufe nan da kuma nan kenan. Haka ake rayuwa.
Amma ba su yi sata ba, ba su yi faɗe ba, ba su yi ɓarna ba, ba su je sun yi ta'addanci ba don su rayu. Haka suka yi haƙuri har Allah ya gama mai ainihin hukuncinsa a kansu kuma ya sanya su aljanna. To mu kuma fa da ba mu kai wa'yancan ba, aula a mana abin da ya fi haka, amma me ba a mana abin da ya kai nasu ba ma. To kaga sai mu ya kamata a ce mu ma mun yi haƙuri irin nasu don mu samu mai nasara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani wato ainihin wato wannan rayuwa da muke ciki, ba abin da yake abu mai tsada da alkhairi, abin da muke tunanatawa kansa shine al'iman. Wato idan mutum ya rasa imani, duk duniyar da ya samu banza ce tare da shi. Babu abin da mutum zai sace maka a duniyar nan. Kada wannan kuncin ya sa ka rasa imaninka, kada bala'i ya sa ka rasa imaninka. Shine babbar hasara da za ka yi, ba wai kuncin da kake ciki ba ko kuma rashin kuɗi da kake ciki ba. A'a, imani shine ƙarshen arziki. In kana da shi to ka gama arziki a wannan rayuwa, domin da shi ne kaɗai za ka shiga ina? Aljanna. In babu shi babu aljanna. Shi sa Allah ta'ala cikin ga damarsa ne sai ya jarrabi bayi da abin da ya ga dama. Yanzu mu halin da muke ciki, mu duba halin da Falasɗin suke ciki yanzu. Wanne ne ya fi wani? Babu mai haɗi ma ko halin da suke ciki. Amma ya halinsu yake? Shin sun koma suna ta'addanci irinmu? Sun koma suna sace-sace irinmu? Sun koma suna ɓarna irinmu? Sun koma suna cin amana a kasuwa irinmu, da ha'inci da algus a cikin kasuwa? Duba sa yi. To kaga ashe wato hujja ce a gare mu, idan muka bi Allah subhanahu ta'ala za mu shiga aljanna. In ko mu bi shi ba, wannan abin da ya jarrabe mu da shi bai isa ka kare kanka a wurin Allah ba, ka ce ai saboda tsadar rayuwa na kasa ibada, ai saboda tsadar rayuwa na kasa halartar masallaci da ya sallah a jami'i, saboda tsadar rayuwa in kasa kaza da kaza. Saboda an jarrabi wasu sama da kai, amma kuma sun bi me? Sun bi Allah madaukakin sarki. To mu sani wato rayuwa la shakka muna cikin jarabtuwa, kuma haka ta yi ta tafiya, haka za ta yi ta tafiya, haka Allah yake tace mai bayinsa na gari, ake mai sa su cikin rahamar shi. Haka ake tafiya, ake tafiya har duniyar ta mai ta ƙare. Sadaka riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafita, da kuma imani da Allah madaukakin sarki da ikhlasi wurin bauta a cikin me, a cikin rayuwarmu. Mu sani wata ƙa'ida da manzo Allah sallam ya bamu kan cewa me, idan muka yi, afwan, idan muka yi riko da Allah subhanahu ta'ala, akwai ayyukan da za mu yi taƙaitattu wanda za samu aljanna. Duk wannan halin da muke ciki za mu fita daga cikin shi. Abubuwa guda huɗu wanda wani sahabi ya zo manzo Allah sallam ya Rasulullah, ya manzon Allah, ka faɗa min wani aiki, ka bani wani labarin wani aiki da idan na yi shi na shiga aljanna. Manzo Allah ya faɗa masa abubuwa guda huɗu kaɗai, ce in ka yi su to sai aljanna. Yanzu idan muka duba ma'aikata da suke aiki a rana, musamman ka duba lokacin azumi, kana ɗaukan durus da ibar a rayuwar mutane. Ka duba lokacin azumi ga tsananin rana, amma sai ga lebura da birkila mai a tsakiyar rana suna mai suna aiki. Aikin nan nasu ya za ka kwatanta shi da kuncin da muke ciki? Kaga abu ne mai zafi, ga wahala, amma sun daure. Me yasa suka daure? Abin da samu na anjima kenan. To mu me yasa ba za mu daure da wannan wahalar ba, da gobe za mu samu abin da ifi wannan duniyar ma baki ɗayanta daɗi? Manzala salam ya ce masa mai wato an ta'budu Allah wala tushrik bihi shay'a, ka bauta wa Allah kada ka yi shirka da shi. Kaga a yanayin da kake ciki, yanayi ne da za ka iya bauta wa Allah. Dan ana tsadar rayuwa zai hana ka bautar Allah? Ba zai hana ka ba ko? Saboda me? Saboda Allah shi ya halicce ka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ya jarrabe ka ne da abin da zaka iya. Da kuma ka koma din ka bauta masa, zai fitar da kai daga wannan kuncin da kake ciki.
Amma rashin komawar shikenan, tunda kai baka damu da Allah ba, baka damu da ka roƙe shi ba, kana roƙon waninsa wanda ba shi ba, miskin, sai zama shi ma ya ƙyale ka. Ina fata mun gane. Saboda haka ya faɗi wannan manzo Allah sallam. Na biyu ya ce masa me? Ya ce masa wato ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya ji kuma me? Azumin watan Ramadan. Aikin hudun nan za su shigar da kai aljannar Allah maɗaukakiya me ranar gobe kiyama. Wanda iya rantsuwa wannan sahabi ya ce ba zan ƙara komai akan haka ba. Manzo Allah ce idan kuna son wato ya muku daɗi, ya faranta muku rai, ku ga mutumin da yake ɗan aljanna ne, ku kalli wannan bawan Allah, ɗan aljanna ne. Me yayi? Abubuwa guda huɗu. Yanzu sai ka duba mai waɗannan abubuwa guda huɗu muna yin su yadda ya kamata. In ka zo tauhidi, ya mutane suke bauta wa Allah, za ga abin akwai ƙazanta a ciki, akwai mai muni a ciki, saboda dumu-dumu yake da shirka da Allah, da ainihin mai fanɗarewa Allah, da ainihin shirka, bokanci, tsafi. Haka za ka shiga ka ga mai ɓangaren sarauta, ɓangaren mulki, ɓangaren kasuwa. Akwai mutanen da san ba su yadda su yi haƙuri ba da abin da Allah ya hukunta musu. Sai ka ce dole sai ka yi kuɗi. Ka ga wani ya mallaki mai biliyan kaza, kai me yasa baka mallaka ba? Haka za ka je ka fanɗare a hanyar Allah, amma abin da ba shi kenan ba, don ka samu kuɗi, ko don ka samu sarauta, ko don ka samu mulki, ko don ka zama wani. To sai mu game Allah ba mu da halinmu da ainihin mai wato wayanmu, sai zama mai ba mu samu kyakkyawar rayuwa ba. Mu sani albir wal mai fajir, wato an ce albir husnul khulq, wato kyakkyawan aiki shine kyakkyawan hali. Kyakkyawan hali, duk abu da zaka yi amalu salih sunansa kyakkyawan hali, saboda kai kake yin sace. In kana yin sace, a wannan mutum ne na me nagari, mutum ne tayyib. Akwai kuma mummunan aiki a rayuwa, ko akwai mumini kuma akwai kafiri. To su waɗannan abubuwa guda biyu, da mumini da kafiri, da kyakkyawan aiki da mummunan aiki, wato suna me? Suna ainihin tarayya fi jalabi shaja'a al-iktisabiyya, wurin me wato janyo wata mai jarunta da ake iya mallakarta. Bi ma'ana, gwargwadon binka ga Allah, gwargwadon yadda za ka samu buɗe a me a rayuwarka kenan. Gwargwadon imaninka ga Allah, gwargwadon me nasararka a rayuwa kenan. Haka nan gwargwadon ɓarnarka, gwargwadon me munin rayuwarka kenan. Gwargwadon kafircin mutum, gwargwadon me musibar da ya samu a rayuwa kenan. Saboda haka muna jan hankalin yan uwa da ainihin musulmai baki ɗaya kan cewa yayin da musiba ta yi tsanani, babu ainihin halli sai zuwa ga Allah, sai komawa zuwa ga Allah. Kada mu taƙaita da addu'a kaɗai, ka yi ta addu'a ba tare da ka gyara halinka ba. Shi ma ga manzo Allah a ce Allah a waccan ayar da ya faɗa mai kan cewa mai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi aiki nagari, sai Allah bai ce kuka yi addu'a ba, kuka yi aiki na me nagari, sannan kuka yi imani da shi, zai ba ku rayuwa mai daɗi. Ashe dole ne mu haɗa addu'a da aiki nagari in muna son mu fita daga cikin kuncin da muke ciki. Amma matuƙar ba mu gyara halinmu ba, kullum yana nan yadda yake ko yana komawa aswa, mafi muni, to sai mu ga mun kasa gane rayuwar ma. Za ka na ga abin inda ka san a mafarki haka muke rayuwa a ƙasar nan. Kullum in ka tashi kana tunanin kaya zai tsaya inda yake ma, duk da ya tsada ta kai matuƙa, amma wallahi sai ga an ƙara shi, gobe an ƙara shi. To waye zai wannan maganin? Sai Allah. Ta yaya? An ba mu solution kan cewa mai mu koma zuwa gare shi kawai, mu gyara halayenmu, mu yi addu'a, mu yi istighfari, komai zai wuce. Amma yanzu ka je shagon 'yan kasuwa, sai ka ƙirga 100 ba mai istighfari. Zama ake ta hira kawai, Allah ya kawo kasuwa, ba mai istighfari. Haka nan ka shiga mai mazauna na matasa da samari, Sai dai a yi ta surutun rayuwar da wahalar, amma ba a ne istighfari. To gashi Allah ya ce ga abin da za a warware maka ruwa ruwa arha, amma sai a ƙinsa, a yi ta tsine shugabanni, a yi ta zagin su, ka yi ta rigima, da ƙarshe ga ɗan yarin jaye ka, ka yi aikin da me da ba shi kenan ba. So daga mu yi ƙoƙari mu gyara zukatanmu da me da halayenmu, sai mu samu mai nasara. Ya daga cikin abubuwan da za su iya gushe mana wannan damuwa da ɓacin rai da kalak a zuciyarmu, al-ihsan ila al, mu kyautata wa 'yan uwanmu, mu kyautata wa mutane. Wannan damuwar da muke ciki za ta gushe. Yanzu da za ka mutum ya zo neman buƙata wurin ka bai da shi, ba ka da shi kai ma, sai kamar magana mai daɗi, ka gaya mar abu mai daɗi, zai ji daɗi, rabu lafiya. Wallahi tun a lokacin da za ka lura da zuciyarka, sai ka ji kana cikin wani daɗi, sai ka ji kamar an baka wata kyauta. Mala, akwai wani yanayi da mutum zaka na ji in kuna lura, in ka samu kuɗi ya kake jin zuciyarka da ranka? Haka da ƙwari zaka na jin ka ko? To haka in kai aiki na gari sai kana jin wannan ƙwarin, ka rasa kai ni ne aka bani ma ne, amma nake jin yanayin mai daɗi a jikina, saboda aiki da kake na mai nagari kenan. Bil qawli wal fi'l, zance ne ko aiki ne. Kada mu yi ƙoƙarin ko da wasa ne mu riƙa munana zantuttukan mu ga ƴan uwan mutane. Wani ya iya wasan banza, sai i zage ka, ya ci mutunci kai, sai idan ce a kai wasa ne, in ya ga fuskar ka sai ja, sai ce a wasa nake yi. To masu hikima suna cewa duk wanda ya maka wasa, kowaye shi, rabin wasan gaskiya ne. Ba a wasa babu wani abu a ciki. Ko wasa mutum ya maka, to rabinsa gaskiya ne. Duk lokacin da mutum zai tunkare ka da wasa, to da za ka yi nazarin abin, ɗaya ɓangaren akwai abin, sai dai kawai tunda kai zama rigima ne sai a ce wasa ake ma. Kana da wata ɗabi'a, kana da wani hali, mutum ya rasa yadda zai gaya ma ya ci mutuncinka, sai ya bi ta hanyar wasa, sai ya gaya maka mai magana, sai ranka ya ɓaci, ce a wasa kake. Ko ka kira mutum da mummunan kalma ko mummunan suna, duk za ga akwai wata alaƙa da kake da ita ta wannan abin da aka gaya ma, ko ya take, amma sai a fake da wasa ne. So daga duk wannan abubuwa ne wanda suke sun haramta, ba su halasta ba. In kana son cikawa da imani, in kana son kyakkyawar rayuwa, in kana so Allah ya fitar da kai daga kuncin da kake ciki da damuwa, to lalle sai ka kame bakinka da cutar da 'yan uwanka a bisa magana, wal fi'li ko kuma mai aiki, wa anwa'ul ma'ruf, da dukkanin wani aiki na kyautayi, in dai ana yin sa, to ka shiga a tara da kai, a yi da kai dan ka taimaki al'ummarka, to za ka samu mai wato cikin farin ciki yake a rayuwarka da jin daɗi, baka da damuwa. Wa kulluha khairun wa ihsan, sai dukkan waɗannan abubuwan alkhairi ne da kyautayi a gare mu. Wa biha, Allah suka ce da haka ne waɗannan abubuwan da za mu faɗa wa mutane na alkhairi, da za mu aikata musu na alkhairi, muna ganin su, yadfa'u Allahu 'anil birr wal fajir al humum wal ghumum bihasabiha. Wato Allah su Allah yake tunkuɗewa daga kan me wato mai kyakkyawan aiki ko mai wato fajiri, duk wani mai abubuwa na damuwa, na ɓacin rai da kuma mai wato ainihin kunci. Yayin da ka bi Allah, sai ga duk Allah ya ije maka matsatsalin wannan da damuwar, kana rayuwa mai daɗi. Mu sani shi muminai da ƙarshe, saboda yanayin lokaci, wato shine akmal mai alhad, babu wanda yake da cikakken rabo irin mumini a rayuwa ta duniya. Wan nasib, babu wanda ya fi shi samun rabo. Ya wato bambanta mumini bi anna ihsanihi, wato shi kyautayinsa da kyautarsa da yake samu, sadirun an ikhlas wa ihtisabin lithawab, mai wato yana samu ne saboda ikhlasin da yake yi. Ikhlasi bai da wahala, yana cikin zuciya. Amma ne nufi bai da wahala, ba aiki za ka yi ba sai ka yi gumi da ka yi mai da ka yi shi ba, kawai zuciyar za ka yi ƙoƙari ka riƙe ka yi don Allah. Sannan mai wahtisab li thawabihi, da samun ladansa, Yana ga Allah subhanahu wata'ala ne, bi badlil ma'ruf, da abin da yake na kyautai da yake fatan samun rabo a wurin Allah subhanahu wata'ala. Zan takaita a nan saboda yanayin lokaci. Allah subhanahu ya ba mu ikon fahimtar abin da muka tattauna a kansa na imani da Allah da kuma aiki nagari don fita daga cikin wannan kunci da muke ciki na rayuwa da tsada da musibu da fitintunu wanda suke marasa iyaka a ƙasar mu. Wannan abu guda biyu suna fitar da mu daga ciki, al-iman wal amal salih. Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Lalle Allah ya ce za mu rayar da ku rayuwa mai daɗi, kuma za a saka mana lada mai girma. Saboda kuma roƙon Allah subhanahu ya ba mu ikon mai aiki da abin da muka ji, ya kuma ba mu ladan wannan aiki, ya datar da mu a cikin rayuwar ta duniya da kuma ranar gobe kiyama. Muna addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wataala da kyawun sunayensa da siffofinsa ya albarkaci rayuwarmu da ta zuriyarmu baki ɗaya da ta iyayenmu wanda suke rayu daga ciki. Allah ya kyauta musu rayuwarsu, isa su cika da imani. Wanda suka riga mu gida daga cikin iyayenmu, Allah subhanahu ya yarda musu kabarurrukansu, ya haskaka musu shi, ya sanyaya musu shi, ya sa kuma aljanna ce makomarsu a ranar gobe kiyama. Wannan ƙasa samu Najeriya, Allah ya albarkace ta. Allah ya albarkaci wannan jiha tamu ta Jigawa da wannan gari namu na Hadeja da masarautar mu ta Hadeja da mai martaba sarki. Allah subhanahu ya albarkace shi, ya albarkaci masarautarsa, ya yi kamu da hannunsa, ya ba shi ikon gudanar da mulki cikin wato ainihin ikhlasi da kuma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da muka halarci wannan masallaci mai albarka, Allah subhanahu ya sanya mu cikin ladaddakin da za a ba da. Yadda Allah ya haɗa mu cikin wannan masallaci mai albarka, Allah ya haɗa mu cikin aljannar Firdaus a ranar gobe kiyama. Allah ya mana afuwa, ya sa mu cika da imani. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Masu jinya daga cikinmu Allah ya ba su lafiya. Wanda ake cikin halin kunci Allah ya fitar da mu daga cikinsa. Masu yalwa Allah ya ba su ikon fitar da dukiyarsu don cire ta fi sabilillahi kafin lokaci ya ƙure, kafin lokacin da zai zo zama ba za su iya fitar da ita ba, kafin lokacin mutuwa ta zo. Allah ba su iko su ainihin aiwatar da abin da Allah ya ce musu, ya umarce su da mu baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ni ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurdinsu a kan Islam ba sa sanya, saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimar su ga wannan institute da shirin ta yake girma. A dama da hauni, dare rana suke hidimar su ta alfarma akan sha'anin ilmantarwa, sukan yi abin da ake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Dama hikima ta Abu Yasir ta ba da karatu mai zurfi ga dukan al'umma, don mai akwai ya tayawa marar ƙarfi.
Mu taimaki juna don mu haye siraɗin jahilci yafi. Waɗansu tuni suka amsa kiran Abu Yasir da hannun dama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi a kan tafarkin Rabbu amintacce. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abinda mutum duk zai bayar akan hidimar daga addini, to shi ya ci riba tun daga duniya, gaba zai ba ƙaulani. Ta'ala za ya tsaya masa ko ina ya tsare masa ruɗani, a dinga ganinsa yana haɓaka ya cimma abin da yake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu da kai nasa ya yi kiran ina mai bai Allah rance, tabara ya dinga ruɓanyamar a daina ganinsa tsiyatacce. Tsaya ka ji ma wani albishiri ya zo a hadis ingantacce, biyo ni cikin baitin gaba zan baje maka shi ka ji ya kai ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Manzanmu ya ce a dukan asuba mala'iku biyu kan leƙo, kowanne guda a cikinsu Ubangiji Subhana yakan roƙo. Guda na cewa Allah wanda duk a kuɗinsa yakan danƙo, yayo sadaka ya Rabbi ka ƙara mai domai da yawa kima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Tsaya ka ji shi kwaɗayan roƙon ilahu yake a dukan rana, ya ce Allah duk mai maƙe dukiya ya hanawa addina, ya yi wa mutane rowa jalali mayar masa mummuna, ka sanya kuɗinsa su ɓalɓalce a gan shi da babu yana fama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
To don haka albishirin ku mataimaka Islamu maza mata, kuna bisa hanya mai riba domin kuwa kun yi wa kai gata. Abinda kuke bayarwa zai ɗaga ku ku yi wa sa'arata. Abu Yasir na yi muku albishir kun tsere sa'a kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu ya sa muku albarka a duka abin da kukan bayar, ya yalwata ƙofofin samu ya zam duka sharri an juyar, ya ninka yawan ladan kusular darussan nan da sukan shiryar. Abu Yasir na alfahari da ku alaƙara da ɗin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Kiranmu ga duk mawadata kowane ya shigo ya taya shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka shirin fada faɗi mai girma. Hannu da yawa kan magance miya mara tsafta tsatsama. Nasiha ce a cikin baitin mawaƙin naku da bai gulma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara.
Ya sa ka a tarkon taɓewa, ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar Tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Muna shaidawa al'umma ƙofar mu a buɗe ga mai hali, duk mai sha'awar dafawa shirin da baiwoyi na sako mali. Abin da ka bayar za a yi tattalinsa ya tura shirin ƙoli, gaba ɗaya sai mu yi tarayya a ladan mai tarin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
A nan muka sa aya Rahamanu ba mu rabo na tilin baiwa, ka yi mana alfarmar aza al'umma bisa hanya kyakkyawa. Abu Yasir Institute alasaki ƙara zama fitilar kowa, Amerika, China da Rasha da Ghana, Indiya har da mutan Bama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai